Bismillahirrahmanirrahim. Darajar ƙwarya, babi na 17. A hankali motar ta gangaro gurinsu, shi ma ya fakin tare da fitowa. A zuciya ta fito cike da zallar ƙwarewa da rashin mutunci ta ce, "Aliyu, kana tunanin duk wata barazana taka za ta tsorata ni? To wallahi na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Na sani tun da na bar gida kake bibiya ta har kawo yanzu, da Allah ya za mu haɗu. Ka sani harkar bariki yanzu na sa hannu, ba kuma zan fasa ba." Ta yi magana tana ciro wanki a aljihu ta wurga masa. Yana tsaye kamar wanda ruwa ya cinye. Kafin ya yi yunƙurin kai hannu ya mare ta. Ta shige mota tana ɗaga masa hannu tana dariya. San ba tsoronta yake yi ba, mamaki yake na yaushe ta yi baki da har take gaggaya masa maganganu irin haka. Tsayuwa shi kaɗai ma ya gagare shi, dole ya buɗe mota ya shiga, ya kasa kunna motar bari ya yi driving zuwa inda za shi. Sai tunani yake yi. A da idan ka yi mata magana kafin ta mayar maka da shi aiki ne, sannan ƙarya ne ka tsince ta babu hijabi, ga ladabi. Dare ɗaya ta sauya rayuwarta zuwa wata ɗabi'a ta daban mai muni. Jiki a mace ya fara tafiya bayan ya kunna motar kamar mai tsoron hanya. A zuciyarsa suni ya sauya akalar tafiyar tasa zuwa gida, don ba zai iya zuwa inda zai je ɗin ba. Sannan a hankali ya kawo shi gida. Anguwar tasu irin anguwar talakawan nan ne. Kwata nan kwata can kwata, wani sa'in ma har wari take yi. Wannan mota wacce yake ciki yana tuƙa wani mutum ne da matansa, sannan mutumin nan yana aikinsa, yana aikansa duk inda ya so, da albashi da ake bashi yake ciyar da mahaifiyarsu, sannan yake ɗinka musu tufafi. Wata rana, sanye take da uniform na Islamiyya, hannunta riƙe da jaka mai ɗauke da Alƙur'ani a ciki sai ƙananan littattafai. Tana tafe tana duba lokaci. Agogon da ke hannunta wanda abin da ake makalawa ma ya cire, a ƙofar wani gida wanda ƙofarsa ta kasance na katako. Ya maɓalle ta tsaya, kana ta ƙarasa ciki da sallama. Tsakar gidan ya kasance ƙasa ne kawai don ba su da halin siminti. Mama na can bakin murhu tana hura wutar ice da ke hayaƙi. Idanun mama sun yi jajir, ta ɗago tare da miƙewa tsaye tana cewa, "Wa alaikum salam. Aisha, har kun taso?" Mafificin da mama take fifita wuta Aisha ta ɗauka, kana ta dinga fifita har wutar ta kama. Kana ta nemi dutse wanda suke zama a kai ta ce, "Mama, mun taso, yunwa nake ji, abinci fa?" "Wai ban san baki ci abinci kika tafi ba. Ni kam wannan hali naki yana bani mamaki. Da safe baki ci abinci mai nauyi ba, gashi yanzu kin dawo babu ma abincin. Aliyu ne ya shigo ɗazu bayan tafiyar ki ya ci abincin. Wallahi cewa yi ko karyawar safe bai yi ba. Lokacin da ya shigo ma ana kiran sallar la'asar. Wallahi Aisha ya ban tausayi." Cikin tausayawa yayin nata ta ce, "Ayya mama, wallahi yaya ma yana ƙoƙari, ya hana cikin sa abinci ya kawo mana." Aisha ta faɗa cikin tausayawa yayin nata. Mama ta ce, "Asalinsu 'yan garin Kaduna ne. Rasuwar mahaifinsu Aliyu ne ya dawo da ita garin iyayenta Bauchi. Ya rasu da shekara 1 tana zaune a gidan haya wanda ba su daɗe da biyan kuɗin ba. Aisha ta ci gaba da karatun Islamiyyar ta hankali kwance yayin da ta kammala boko iya JSS3 bata ci gaba ba. Haka Aliyu yake zuwa da ko kasuwa kasuwa kafin su koma Bauchi. Duk inda ya samu ɗaukar kaya yana zuwa ya ɗauka su biya shi kuɗi. Idan ya samu haka yake samun wanda zai kawo mama ta yi cefane, sannan ta ɗora masa abinci, sannan yake biya wa Aisha kuɗin makaranta. 5 p.m. tun bayan da ta dawo daga Islamiyya ta sanarwa da mama za su yi musabaka na makarantarsu da misalin ƙarfe 8 p.m. Sai shiri take wanda a zahiri ƙawayenta za ta raka fati na samarinsu. Ta amsa za ta raka su ne a zuwan bata san abin da ake yi a can ɗin ba, don ko a TV bata taɓa ganin inda ake yi bikin fati ba. Fatin ma a club. Ƙarfe 5 na yi ta fito sanye da riga da zani na atamfa. Ta yi kyau masha Allah. Kasancewar ta mai jiki ga dogon hanci, fara ce tas, tana da bille a kumatunta wanda ya yi wa fuskar ta kyau. "Mama, ni zan wuce," ta fada tana kallon fuskar ta a madubi. "Allah ya dawo da ke lafiya Aisha. Dan Allah ayi karatu mai yawa." Ta amsa da to. Ba wata kwalliya ta yi ba, iya hoda ta shafa sai tozali da ta sa, sai takalmi mai tsini ba can ba kasancewar ta ba mai tsayi sosai ba. Tana fitowa ta tsaya a bakin ƙofa tana jiran su saboda alkawari da suka yi mata suna can zuwa ɗaukar ta. Suna nan zuwa ɗaukar ta. Har ta fara gajiya da tsayuwa sai ga wata danƙarerriyar mota nan ta yi fakin a gabanta. Hango ƙawayenta a ciki ne yasa ta washe haƙora suka buɗe mata backseat ta shiga suka tafa. Saurayin ya ja motar suka tafi, suna isowa ya danna hon a bakin gate ɗin. Aka buɗe musu ya kutsa motar ciki. Bayan ya yi fakin ya kalli Kausar da ke gefensa, kana ya kamo hannunta. "My lovely, akwai kaya wanda za ku sauya a ciki, za a nuna muku cake da gift, wallahi za a ba mu. Sannan ya kamata ki sanarwa abokinki, please. Kar ku ba da mu a gurin abokaina." Kausar tana rawar kai ta ce, "Kar ka damu my hubby.
Ya buɗe suka shiga ciki. Wani sassanyen kiɗa ne ke tashi yayin da wani irin ƙamshi ya gauraye ko ina. Tare suke tafiya har da saurayin Kausar ɗin. Duk inda ya bi nan suke bi. Wani ɗaki ya buɗe musu suka shiga. Kasancewar su huɗu ne har da Aisha, aka ba su kayan guda huɗu. Kowacce ta sa nata, babu musu mama Aisha ta kasa sawa. Doguwar riga ce daga sama a buɗe take, gashi ana ganin komai na jikin mutum. Daga can ƙasa kuwa ta buɗe sosai. A taƙaice dai rigar babu fasali. Wai gara ma rigar Aisha akan ta ragowar, musamman ma ta uwar gayyar Kausar. Bes ce iya cibiya sai sikel iya gwiwa. Saurayin nata sai ƙare musu kallo yake cewa wallahi kun yi kyau. Ganin Aisha ta ki sanya kayan sai wani juya shi take yi. Kausar ta ce haba Aisha, dama na san wallahi ce ke ce zaki ba da mu. Kausar ɗin ta taimaka wa Aisha da ƙyar ta sa rigar tana ɓoye jikinta. A haka suka nufi wani guri da aka shafa musu wani irin turare mai masifar ƙamshi. Sannan suka tafi asalin gurin da ake taro. Samari ne su huɗu har da saurayin Kausar. Suna sanye da riga mai yankakken hannu sai gajeren wando. Kowanne ƙoƙarin kamo wacce yake so yake yi, yayin da Ahmad yake ƙoƙarin kamo Aisha. Shine babban abokin saurayin Aisha wato Muhsin. A kunnen Kausar ya raɗa mata, haba my lovely, ki gaya ƙawarki ta saki jiki da Ahmad kawai, babu abin da zai yi mata. Kausar ta je ta dinga yi wa Aisha magiya tare da cewa babu mai ganin ki a nan, ki kwantar da hankalinki. Dole ta saki jiki tunda ta ga ragowar duk sai rawa ake yi da su. Ba wai ta saki jiki da Ahmad ɗin ba ne kawai, ta yadda suna ɗan yin rawan ne. Wani saurayi ya kawo drinks a glass cup, kowa ya ɗauka. Ga dukkan alamu kallon su take yi, sukan sun saba zuwa, ita ce take wani noƙe-noƙe. Ganin kowa na shan lemon yasa ta kafa kai ta fara sha, duk da haka ƙirjinta yana bugu. Tun tana iya kallon sa har jiri ya fara ɗibar ta. A lokacin ne aka kashe hasken gurin, kowanne ya ja wacce yake so ɗaki. Kausar ita da saurayinta, haka ma ragowar 'yan matan, kowanne shi da budurwarsa, Aisha ita da Ahmad. A hankali ta buɗe ido tare da ɗora su akan Ahmad da ke sharshe zufa yana cewa wow, wallahi tallahi duk 'yan matan da nake kwasar romo ke ta daban ce, gaskiya kin yi a rayuwa. Please ko zaki bani in ƙara. Ta wani galla masa harara tare da tattaro ƙarfinta ta ture shi a kusa da ita kafin ta ce tsakanina da kai Allah ya isa, ban yafe ba, wallahi tallahi ba zan taɓa yafe maka ba. Ta faɗa hawaye yana bin idanuwanta. A hankali ta miƙe sakamakon an kunna hasken ko ina, ta faɗa toilet. Dole ruwan sanyi ta samu ta yi wankan tsarki, kana ta fito hankali a tashi. Sai wani daɗa rungumar ta yake yi tana tura shi. Ta fito tana kwala wa Kausar kira. Cikin rashin sani ta turo ƙofar ɗakin kallon gefen damarta. Ta hango su kwance sun rungume juna sai tsotse-tsotsen baki suke yi. Ta kurma ihu tare da zubewa akan gwiwarta. Cikin raunatacciyar murya ta ce Kausar kin cuce ni. Ke kika ce min in ya rawa ake yi a gurin me haka? Dama kun saba ne kika ɓoye min? Kausar ta tura harshen ta bakin Muhsin, hannun ta rataye a wuyansa. Kafin ta zare tana cewa au dama baki san jin daɗi ake yi ba, ni wallahi kin ma bani mamaki. A ce kamar ki bata taɓa jin daɗi ba. Wallahi daga yau zaki san an barki a baya. Amma na san yanzu kin fara jin daɗin duniya saboda ga dukkan alamu Ahmad bai raga miki ba. Idanuwanta cike da hawaye take cewa ni dai ki mayar da ni gida. Ki kalli agogo, ta tana agogon da ke manne a jikin bango. Karfe 9 PM ko sallah ban yi ba. Aisha ta faɗa tana share hawaye. Ke ki nutsu sai na yi second sannan zan mayar da ku gida. Da sauri ta saki ƙofar gam sakamakon ganin abin da idanuwanta san ba zai iya ci gaba da gani ba. A bakin ƙofar ta zame kana ta ci gaba da kuka. Ahmad ya zo ya same ta a gurin lokacin yana sanye da shadda. Kamar ba shine ya shigar banza ɗazu ba. Kamo hannunta yayi babu musu. Ta miƙe saboda a halin yanzu tana tsananin buƙatar taimako. Dole ta bi bayan shi. Kamar inda ya buƙata. Ya buɗe mata ɗakin da kayan da suke ta shiga ta sa. Ya sake kamo hannunta lokacin tana sanya hijabi. Suka taho gurin da ya fakin motarsa. Sarai ya san unguwarsu tunda ba wannan ba ne farin ganinta ba. Sai dai ita ba lallai ta san shi ba. Mahaifinsa shahararren mai kuɗi ne, sannan duk laifin da ya ado ne a gurinsa. Hakan yasa yake sheka ayarsa a ko'ina. Bayan ta shiga gaba, shi ma ya shiga mazaunin direba suka wuce. Lokacin ƙarfe 10 saura. Agajinsa da take nema ne yasa ta bi shi babu musu. Suna tafe yana zayyane mata inda yake son ta a cikin ransa. Wata waya ya mika mata mara nauyi, amma ba mai botir bace, Android ce mai tsada. Akwai SIM card a ciki, akwai number wayarta. Ya faɗa yana ajiye mata akan cinya. Sam ta kasa ce masa komai, sai ta tsinci kanta da son wayar. Ta riƙe a hannunta tana juyawa. Zuciyarta bata gama bugawa ba sai da ta ga ashe har gidan siyasa ne. Bayan ya ajiye ta ya leƙo ya ce kar ki manta zan kira ki. I love you with all my heart. Kana ya jawo mota ya wuce. Boye wayar ta yi a cikin hijab, kana ta ƙarasa cikin gidan. Samun mamanta ta yi zaune a tsakar gida ta yi tagumi. Cikin tuhuma take cewa Aisha, ina kika je? Sam na kasa barci. Gaba ɗaya hankali na yana bani ba kya cikin halin lafiya. Kanta a sunkuye ta ce, wallahi mama da muka je karatun ne aka ce wai sai mun tsayar Wai sai mun tsaya matar malamin mu ta gama abinci sannan mun ci, kuma bayan mun ci shine muka wuce ziyara. Har yanzu dai bata wani daidai ba. Maman ta ce to Allah ya shige mana gaba, ki shiga ki kwanta. Dama ɗakin da babanta yake kafin ya rasu ta koma bayan rasuwarsa. Yaya Aliyu kuma yana ɗakin abokansa, a can yake kwana. Kunna wayar ta yi, kana ta fara danne-danne. Sosai wayar ta burge ta, saboda sam bata taɓa riƙe waya ba sai a wannan karan. Amma tana tsananin tsoron kar mama ta ji labarin iskancin da ta je ta yi. Tana rungume da wayar a ƙirjinta, wayar ta fara kawo haske, kasancewarta ta saka a silent, ba ta da ra'ayin ɗaga kiransa. Dama ta karɓi wayar ne ba don tana son sa ba. Sai dai kawar wayar ce ta burge ta, sannan ba ta yi alƙawarin za ta dinga kula shi ba. Da sauri ta tura wayar ƙasan filo tare da murgina a gefe ta kwanta. Tunowa ai bata yi sallah ba yasa ta miƙe. Cikin sanda ta wuce ban ɗaki ta kama ruwa. Kana ta yi alwala sannan ta zo ta kabbara sallah. Magariba da isha ta yi, bayan ta idar ta kwanta. Washe gari da asuba mama ta buga mata ƙofa, kana ta ce ta tashi. Idanuwanta a lumshe ta miƙe tare da buɗe ƙofar banɗaki ta shiga. Bayan ta fito ta tsuguna inda suke alwala, tana idar da sallah ta koma ɗakinta ta yi sallah. Bayan ta idar ta wani haɗe ƙafafu sakamakon zafin da ke shigarta. Tun juya da abin ya faru take jin zafi yana ratsa ta, dauriya kawai take yi. Ta miƙe ta shiga ɗakin mama da sallama ta gaishe ta. Maman na zaune kan sallaya ta ce yaya gajiyar ku? Aisha ta ce lafiya lau, tare da miƙewa ta koma ɗakin ta. Sosai mama take ta ƙare mata kallo har ta shuɗe wa ganinta. Kafin mama ta fara nazarin shin Aisha lafiyar ta ƙalau kuwa? Da wannan tunanin ta miƙe ta fito tsakar gida, kai tsaye gurin murhu ta nufa ta haɗa wuta, kana ta ɗora tukunyar ruwa. Ƙara ta fara jiyowa kaɗan kaɗan, sannan ta ji kamar sautin waƙa kuma daga ɗakin Aisha ne ke tashi. Da sauri ta nufi ɗakin babu ko sallama, ta buɗe labulen. Turus ta tsaya kamar wacce ruwa ya cinye, sakamakon ganin Aisha a zaune ta sa waya a gabanta tana kallo. Aisha, wannan wayar daga ina? Mama ta jefo mata tambaya. Wallahi wayar ƙawata ce na karɓo jiya. Rai a ɓace mama ta ce amma dai kin san idan wata matsala ta samu wayar ke ce za a ce ko? Sannan kin manta ne yayanki ya hana ki riƙe waya ko ma ta wace ce? Mama dan Allah ki yi haƙuri zan mayar mata da wayar. Aisha ta faɗa tana ajiye wayar a gefe. Ƙarfe 8 am ta shiga wanka. Bayan ta fito ta wuce ɗakinta ta shafa mai. Kana ta shirya cikin uniform na Islamiyya. Bayan ta gama shirin ta zura wayar ta aljihu. Kana ta da ɗakin mama. Mika mata kunu da ke cikin kwaf maman ta yi kana ta ce Aliyu bai shigo ba, bari ya siyo mana ƙosai. Aisha bata ce komai ba har ta gama sha. Kana ta miƙe tare da cewa mama sai mun dawo. Allah ya ba da sa'a Aisha. Mama ta faɗa cike da nuna kulawa. Amin ta ce kana ta wuce. Abin mamaki kamar ya san lokacin da take fitowa zuwa Islamiyya. Motarsa na tsaye a tsallaken gidansu. Har ta wuce ta ji an kwala mata kira. Da sauri ta jiyo saboda san bata lura da motarsa ba. Sai da ta waiga ta ga babu yawar mutane kana ta tsallako domin ta yi masa rashin mutunci. Shigo mana, ba shigowa na zo yi ba ka sani. Wallahi tallahi ke ta min mutunci da kai. Ka rage min daraja matsayina na budurwa. Wallahi sai na ɗauki mataki. Tana maganan ne cike da tsiwa. Murmushi yayi kafin ya shafi kwantaccen sajen da yayi luf a gefen bakinsa kana ya ce wallahi tallahi yau na zo miki da magana mai muhimmanci. Idan har zaki shigo mota sai mu yi magana. Tsintar kanta ta yi da buɗe motar rai a ɓaci kana ta shiga gaba ta rufe. Rufewar ta yayi daidai da isowar yaya Aliyu. Ganin motar tasu ta yi gaba sosai yasa shi ma ya ja motar da yake tuƙa ya dinga bin su a hankali. Ganin tafiyar da za su yi mai tsayi ce yasa shi ci gaba da bin su. Duk iya zaman ta garin Kedi bata taɓa zuwa unguwar da ya kawo ta ba. Babu wani allo da yake nuna sunan unguwa ko wani abu. Sai ma hon da yayi a bakin gate aka buɗe masa ya cusa hancin motar ciki. A hankali ya ƙaraso tare da yin fakin. Zuciyarsa a tsinke yake maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sosai ya firgita ya jingina kansa a jikin kujerar motar yana tunanin ina tarbiyyar ƙanwar tasa da yaushe ta zamo haka. Bayan Ahmad ya yi fakin ya kalli Aisha cikin kasalalliyar muryar da ita san bata gane ba ya ce ki shigo wallahi magana za mu yi. A nan na ga ya dace da mu yi magana saboda muhimmancinta, tana da saurin yadda da ɗan adam. Hakan ya sa ta bi shi a tunaninta gidansu ne. Ta ga har suka shiga haɗaɗɗen falo suka zauna babu ko motsin komai. Lemon ya miƙo mata Five Alive sai su shawarma da ya ajiye mata kayan ciye-ciye dai. Bismillah ya faɗa yana zuba mata lemon a kwaf. A hankali ta ɗauka har za ta kai baki ko mai ta tuno oho sai ta fasa ta kura masa idanu. Hankalinsa yana kan wayarsa da yake ta daddannawa. A zuciyarta ta ce lokacin da muka je club Ahmad ba shi da niyyar cutar da ni. Sai kuma na ce no, shine silar lalata min birci na. To tunda yanzu ba ni da sauran daraja a idon mutane da mahaifiyata, gara kawai in bi Yarima in sha kiɗa. Kai to me yasa ban biye wanda tun farko shine sila? Sai kuma ta sake kallon sa.
Again wayarsa yake kallo. Ta ɗauki lemon kana ta kurɓa. Cikin nutsuwa ta ɗauki kowane abu ta ci kafin ta matsa gefe tare da ciro wayar da ya bata aljihun rigar islamiyyar ta. Akan tebul ta ajiye kana ta miƙe tsaye. Ga wayar ta nan ni kam kamar yadda ni gida. Ga wayar ka nan ni kam kamar yadda ni gida. Cike da wani irin kwarjini ya kamo hannunta kana ya zaunar da ita cikin cool voice ɗinsa wanda ya sa duk gaban jikinta yin sanyi. Ya ce, na san ki ba tun yau ba. Na kuma yi nadamar kusantar ki. Dan Allah ki yafe min, wallahi ina son ki da aure. Har cikin zuciyata nake faɗar maganar nan. Da sauri ta ɗago jajayen idanuwanta da tashi ɗaya suka surka zuwa jajur kafin ta ce, kenan ba a sanin ka kai hakan ba. Eh, ce cikin gaskatawa. Ki yi min alƙawari don girman Allah mu manta da duk abubuwan da suka faru. Zan zame miki gata, amma akwai wasu sharuɗa da in har kika yadda wallahi sai kin fi kowace mace daraja da kima a idon duniya. Kin ga iyayenki ba su san kin yi komai ba, daga ni sai ke ne muka sani. Shin kin yarda? Aisha ta gyaɗa kai kafin ta ce, na yarda. Matsawar zaka aure ni mu rufa juna asiri. Na yarda, na amince zan aure ki. Za mu yi zama har ƙarshen rayuwarmu. Ya faɗa yana sunsunar tafin hannunta. Za mu dinga rayuwa kamar miji da mata. Duk lokacin da na buƙaci ganin ki za ki zo gare ni. Tunda aure za mu yi. Shin kin yarda? To masu saurare, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.